Assalamu alaikum warahmatullahi. A cikin wannan tasha ta mai suna Abdul Niger December Set. Da Allah idan yanzu kuke kallon wannan bidiyo namu, da Allah ku daure ku yi subscribe wanda bai yi ba. Da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu kasance da ku. A daure a yi subscribe, a yi like da sha. Da zarar mun ɗora za a iske ku cikin gaggawa insha Allah. A yau muna ɗauke da ɗan jawabi abin da ya shafi harkoki na duniya baki ɗaya. Za mu ba ku kaɗan daga ciki. A yanzu dai kowa san Niger, Burkina Faso da kuma Mali ƙasashe ne na IS wanda aka kafa su akan tafarkin gaskiya, wanda mutane ne Abdulrahman Tchiani da Janar Assimi Goita da kuma Ibrahim Traore. Mutane ne wanda suke ƙoƙarin za su kafa ƙungiya wadda za su taimaka ma talakawan ƙasarsu, za su kare ƙasarsu da harkoki na ta'addanci da zaman lafiya a cikin ƙasa. A yanzu dai an fitar da yadda suka tsaro a lokacin da suke so su fitar da mutum 5,000 na iko wa'anda za su ba da kariya a ƙasashen guda uku. Suna ƙoƙarin su ga sun ba ƙasashen su zaman lafiya da harkoki abin da zai kawo musu cikas a cikin zamantakewarsu na ƙasashen su. To sai dai kuma wasu 'yan hatsaniya da ke faruwa ɓangaren Nijar da Najeriya, abubuwan da suke faruwa a kan Rarara kuma da mai girma Abdulrahman Tchiani. 'Yan hatsaniya ke kasancewa duk da dai Nijar da Najeriya kowa ya san ƙasa guda ce. To amma wasu tsiraru daga ciki suna so su ga sun tarwatsa kawunan mutane, sun kawo ma mutane abubuwan da za su kawo rashin zaman lafiya a cikin ƙasar. Hatta kai shi Rarara yana cewa zai yi ma mai girma Abdulrahman Tchiani waƙoƙi, hakan bai zai sa Abdulrahman Tchiani ya sauka akan hakan ba. Ƙasashe ne wanda suke so su ga sun kawo ma ƙasashen su zama lafiya, Nijar, Burkina Faso da kuma Mali, za su ga sun kawo ma ƙasashen su sauƙi na rayuwa da sauƙi na ta'addanci da kuma sauƙi na abinci baki ɗaya. Bayan nan kuma a Najeriya, Birtaniya ta sake yadda aniyarta na samar da horo ga sojojin Nijeriya. Ministan tsaro na ƙasar Birtaniya ya kai ziyara Maiduguri, fadar gwamnatin jihar Borno, inda ya gana da masu ruwa da tsaki a harkokin tsaro. A lokacin ziyarar, Najeriya da Birtaniya sun jaddada dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, musamman na tabbatar da tsaro da samar da horo ga sojojin da ke yaƙi da ta'addanci a shirya arewa maso gabacin Najeriya. Dakarun Isra'ila sun ci gaba da mummunan hare-haren a Jenin. Dakarun Isra'ila sun ci gaba da kai mummunan hare-hare a garin Jenin da ke yankin yamma da kogin Jordan, inda suka lalata ababen more rayuwa tare da tilasta wa iyalai da dama arcewa daga gidansu. Samama na jiya labarai inda aka sojojin na Isra'ila suka kusawa tare da rushe gine-gine a manyan unguwoyin wani zuwa da inda kwana guda bayan hare-haren sama da ƙasa wanda suka kai a yi sanadin mutuwar mutane 10 a garin na Jordan. Kamfanin dillancin labaran Faransa ya ruwaito gwamnatin Jenin Kamal Abu Ar'uf na cewa halin da ake ciki a jihar ya yi tsanani, inda ya ce sojojin mamaya sun lalata hanyar shiga jihar a asibitinta da sansanin 'yan gudun hijira. A cewa Al-Ra'uf, dakarun Isra'ila sun kona tsare mutane 20 da suka kama daga wani yanki na kusa da Jenin. A wata sanarwa a ranar Laraba, rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-haren da samar da kan cibiyoyin ajiyar makaman 'yan ta'adda, inda aka kara da cewa kwance domin nakiyoyi da aka dasa a hanyoyin. Hare-haren na Jenin, wanda suka mafi girma a yanki a cikin 'yan shekarun nan, na zuwa ne 'yan kwanaki bayan da aka fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, kuma sun yi nuni da barazanar ƙarin hare-hare a yankin yammaci maso kudancin Jordan. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayar da umarnin fara kama baƙi a ƙasar. Shugaban Amurka Donald Trump ya ba da jami'an shige da fice na ƙasar umarnin shiga makarantu, majami'o'i da asibitoci domin kama baƙin da suka da takardu zama a ƙasar.
Wurare da ababe da aka haramtawa kama mutane. Ma'aikatar Tsaron Cikin Gida da ke kula da jami'an shiga da fice da na kwastam ta samar da sauya dokar da ta haramtawa jami'an tsaro shiga majami'o'i, makarantu da asibitoci yin kam. A ma'aikatar cewa sun yi hakan ne domin kawar da duk wasu gurabe da ɓata gari a suka yi iyaka gudawa da biyu saboda gujewa kama su. Sanarwar da ta shugaban ma'aikatar tsaro cikin gidan Amurka Benjamin Hopkins ya fitar da cewa gwamnatin Trump ba za ta zuba ido ba za ta gani ba don mata wannan abu da ta kasa a gaba. Rundunar Sojan Najeriya ta sanar da kwashe babban kwamanda na biyu ga fitaccen ɗan ta'adda Bello Turji. Sanarwa da aka fitar a jiya Laraba ta zo ne kwanaki kaɗan bayan da sojoji suka sanar da kashe ɗan Turji a wani hari da na daban da suka kai mambobinsa. Ƙungiyoyi tara ne suka fice daga gasar zakarun Turai tun kafin buga wasan. Bayan buga wasan watanni 7 a gasar zakarun Turai ta wannan shekara, kawo yanzu ƙungiyoyin tara sun fice daga gasar tun kafin a buga ta. Jami'an tsaro a Sudan sun kama mutane da dama ta Sudan ta Kudu sakamakon zanga-zanga da ake yi a ƙasar. Rundunar 'yan sandan Sudan ta Kudu ta ce kimanin mutane 200 ne aka kama a lokacin zanga-zangar bayan nan da ta ɓarke a ƙasar biyu bayan fasa wani gidan yari da aka yi. Wata sabuwar gobarar daji ta fara ci ganga a birnin Los Angeles da ke tsakar dare, inda ta ƙone kusan eka 10,000, kwatankwacin murabba'in kilomita 38. Wutar mai ɗauke da iska mai ƙarfi na ruruwa da ta tursasa kwashe mutane 31,000 saboda irin barazanar da take yi a yankin. Gwamnatin riƙon ƙwarya ta Gabon ta ce za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa ranar 12 ga watan Afrilu mai zuwa, a wani ɓangare na kawo ma turbar dimokuraɗiyya bayan kifar da gwamnatin iyalan Bongo waɗanda suka kwashe fiye da shekaru 50 a kan mulkin ƙasar. Za a soma jefa ƙuri'a a misalin ƙarfe 7 na safe sannan a kammala zaɓe da ƙarfe 6 na maraice, kamar yadda doka ta bayyana, a cewar kakakin gwamnatin ƙasar Stéphane Akure daban bayan kammala taron majalisar zartarwa a ranar Alhamis. Ya ƙara da cewa duk da wadda ya zama shugaban ƙasar ba zai wuce wa'adi biyu ba na shekaru 7 ba, kuma babu gurbin fursunonin da sannan dubu ba wanda ake karɓa ba.